Wato lokacin abu a yi shi, kaya ne ya tsinke a gindin ƙaba. Amma kafin nan, a babi na adalci, idan mutum ya yi abu ba daidai ba aka soke shi, to in yi abun kirki kuma ya kamata a yabe shi. Kun gane? Idan mutum ya yi abu ba daidai ba aka faɗa, to in yayi daidai kuma ya kamata a faɗa. Idan ba ku manta ba, huɗubar da na a can masallacinmu da ke Dutsen Tanshi, kamar sati 2 da ya wuce, na soki Tinubu akan abin da ya shafi ɗauke subsidy na mai. Cewa duk fitinan da ta faru a ƙasar nan shi ya saka ta a wannan lokaci da ake ciki na tsadar rayuwa, na tsadan abubuwa da sauransu. Cewa ba wani, har ma nake cewa su 'yan ƙungiyar ƙwadugo, wato NLC kenan, wannan yajin aiki da su muka ce muna goyon bayan sai an dawo da wannan subsidy ɗin. To suka zo suka yi ciwa su NLC da suka janye yajin aikin ba tare da an yi maganar subsidy ɗin ba. To alhamdulillah, kwatsam sai gashi wannan sati abubuwa.